Cikakkiyan sujuda a sallah, gashi a aikace za mu koyar yadda abin yake. Abu na farko, ɗan uwa, shine ka tabbatar da cewa waɗannan gaɓoɓi naka guda bakwai sun taɓa ƙasa. Wannan shine wajibin farko, gaɓɓai bakwai. Na farko shine goshinka da hancinka, ka tabbatar da cewa sun taɓa ƙasa. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan tafukan hannayenka, ka tabbatar da cewa sun shimfiɗa, sun taɓa ƙasa. Akwai gayu wanda za ga yana ɗan haka haka, baya sai taɓa ƙasa. Ƙarya ne, ka tabbatar sun taɓa, wajibi ne, dole ne. Sannan abu na gaba shine waɗannan gwiwan ƙafanka waɗannan, yayin da kai sujuda, za mu zo za mu koyar a aikace kamar yadda muka faɗi, ka tabbatar sun taɓa ƙasa. Yan uwa musulmi masu kallon sauraron mu, babu shakka wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci a yaɗa shi zuwa ga al'umma musulmi. Mutane da ba su iya sujudan sallah ba. Sujudan nan kuma dole ne a sallah, farilla ne, in ba ita ba sallah, dole ne wannan. Da haka waɗannan ka tabbatar su ma sun taba ƙasa, waɗannan gwiwoyin kafanka. Sannan kuma na ƙarshe, waɗannan ma ka tabbatar su ne ake kiransu da tsakanin yatsunka nan haka, ka tabbatar da cewa sun taɓa ƙasa haka. Waɗannan nan, ku duba jama'a, barin ya aikace, gashi haka, ka gani, ka gashi nan na danne su ko haka. Wannan shine abin da ake so jama'a, haka. Amma za ka haɗe su haka yayin sujuda ɗin. An gane da za a haɗe su haka? To wannan zaunar da su a ƙasa da kai ɗin wajibi ne, dole ne. Ku kiyaye, hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbata. Annabi ya ce: "Umirtu, an umarce ni, an asjuda ala sab'ati a'zumin", ma'ana na yi sujuda akan waɗannan gabbai guda bakwai. Annabi ya ce Allah ne ya umarce in yi haka. Da wannan muke cewa wajibi ne jama'a. Malaman fikihu daga ciki kamar mai Ahalari yake cewa ba wajibi ba ne, sunna ne. Amma jama'a, ta fi ƙarfin sunna, wajibi ne, domin annabi cewa yayi "umirtu", an umarcan kai tsaye. Waye umarce shi? Allah. Wannan yana daga cikin babin da yake tabbatar da cewa wajibi ne. Ina fatan an gane. Ga abin yadda yake a aikace insha Allahu. Kafin nan, akwai albishir da muke so mu yi wa 'yan uwa musulmi, shine akwai makaranta da muka buɗe na islamiyya na online domin koyan addini ta wayanka. Matukar kana WhatsApp, za ka iya shiga wannan makaranta insha Allah. Da haka dan tsaya a daidai nan na ainihin ba da lambar waya ta WhatsApp wadda za ka shiga ka danna ka yi magana a saka ka domin ka koyi addininka. Wannan shine maganan gaskiya. Da haka wasu suna nesan duniya, ba su san inda za su je su koyi karatu ba. To ga dama ta samu, online islamiyya, 070, duk mai so ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, koyan baƙi, duka ana koyarwa, har ajin addu'o'i jama'a, komai na addini. Kawai abu mai wahala shine ka ɗau wannan lamban waya ɗin, 070 46 70 66, sai kuma ka saka 71. Zan faɗi da Hausa: 07046706671. Wannan ita ce lambar da za ka danna ta a WhatsApp ka yi magana. Idan kuma ka san ba a Najeriya kake ba, kana wata ƙasa, dole sai ka sa code na Najeriya, shine +234, sai ka zuba waɗannan lambobin +234, sai ka fara sa kamar 70 46 70 66 71, zai baka lamban kai tsaye. Kana danna ta, tana yin WhatsApp insha Allah. A WhatsApp kawai ake magana, ba a kiran namba. Sannan lamba ta biyu, idan baka samu wannan ba, ga ta kamar haka: 081 30 40 1133. Waɗannan lambobin za ka same su a WhatsApp matuƙar kana son shiga islamiyyar mu ta online. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Jama'a, ci gaba da karatunmu shine ga yadda sujuda take a aikace, yadda ake so ka gabatar da shi. Na farko, ka tabbatar da cewa wannan sun shimfiɗa haka kamar yadda na faɗi, su shimfiɗa haka jama'a, haka ka miƙar da su ba, kar ka baza yatsunka, wani bazawa yake haka jama'a. Ha, ka miƙar da su haka straight, haka ake so a aikace kenan jama'a. Ina fatan an gane. In ka fahimci wannan sun tsaya, to sai kuma mu kai goshinmu haka. Ka gani? An gani jama'a? Haka. Idan kai ɗaya kake sallah, ana son ka ɗan ware hannunka haka kamar yadda ka ga nayin nan, in kai kaɗai ne. In kuma ba kai kaɗai bane, ba dole bane, kar ka je ka tuttura jama'an mutane. Ina fatan an gane. Yawwa, haka. Kaga goshi na fa ya taɓa ƙasa, sannan kuma wato hanci na Shi ma ya taɓa ƙasa, ku kiyaye jama'a. Sannan in ka kula, gwiwoyina na ƙafa, gwiwa na, wannan gwiwa na da na nuna muku ɗazu, shi ma ya taɓa ƙasa, of course. Sannan waɗannan ƙafafuwa na bayan, ku dube su yadda suka kasance jama'a. Haka, ku duba haka, kun gani? Na ce maka za ka haɗe ƙafanka haka, za ka haɗe shi. Na fata an gane. Sai ka tafi Allahu akbar. An gane ko jama'a? Aha. Sannan ba a son ka yi baya haka a wurin sujudanka, ka yi baya haka ka noƙe, ba a so. Sannan ba a son ka yi gaba haka kaman ƙadangare, ka miƙe haka, ka yi haka. Jama'a, ba a son wannan ma, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine ka kwatanta mana da nan ɗin ƙafanka haka, ana son ya miƙe ne shi ma straight haka. Ashe duk sujudan da za ta yi kyau jama'a, ina son ku dubi nan ɗin ne, sai sa nake haska muku shi haka. Allahu akbar. Kun fahimta? Za ku ga kaman ya miƙe da kyau. To haka ake so nan ɗin ta miƙe. Ina fatan an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A wannan shine takaitaccen bayani dangane da yadda ake sujuda. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.